Idanuna ga ido neman ki suke, amma ban san ta ina ne zane ganki ba. Ah, ah. Eh, ban san laifina ba, amma yau ga ko hukunci na. Shekaru matsakaita mun yi aso a gidan su makan zauna. Da a ce ma babu sani, sai in yi tunanin halina. Ko ku za ku shaida in an ce ba ni da tarbiyya a nan gaba. Ah, ah. Eh, to ashe maganar da ake kwana 3 Aisha ba ta gida. Ba ta sanar da kowa ba, ta sa kai ta tafi har abada. Sun kira wayoyinta, sun kai maganar goyon 'yan sanda. A nemi masoyinta su, don haka ba za su yi shiru su bani ba. Ah, ah. Ah, ah. Eh, a waye gari safe 'yan sanda sun zaka nema na. Kafin ku su zo dan bana gida, sun tar da mahaifana. Wa'ina suka ɓoye ni, ido da ido suka nema na. Za su je kafin rana, in ma ni laifi na ba za yau rasu ba. Ah, ah. Eh, sai bayan sun tafi ne sai na ga kira ga mahaifina. Dan washin ni na daga 'yan sanda sun zaka nema na. Shin ka ne ko aka san haka? To ka gaya mini yaro na. Sai ta musu wanda sani ko kun san ba zai yi na aikata haka ba. Ah, ah. Eh, daga nan kafin yamma sai na jiran gaji ga idanuna. Tunani ya koma zuwa gida da neman makwancina. Da zuwa na gaba kowa, nan take na wuce ga makwacina. Tambayar ni nake umma, amsa ta kware sam ni bayyo gare ni ba. Ah, ah. Eh, to ashe maganar da ake gidansa Aisha aka nema na. An nemi aka mani ba ni, an tarda mahaifana. Zargin da suke na sace ta don a hana aure na. Ba a kafin ranar zafin so shi ya saka ta da awon gaba. Ah, ah. Yau na shiga tarkon soyo ya jefa ni cikin kunci. Tunani na umma shin ya zai bar ni yau bacci. Kasilar so na kuwa kaya sun yi damuwa a cikin zuciya. Shin Aisha zan nema koko in je?